A yau ne gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yaye kimanin mutum 450 waɗanda suka samu horarwa ta fanni daban-daban akan harkar wasan kwaikwayo, wato Kannywood. Domin jin yadda za mu tattauna da ɗaliban da aka yaye, ku biyo mu tare da ni Jamila Usman Baba daga Sirrinsu Media TV. A yau ne gwamnatin jihar Kano take yaye ɗalibai kimanin 450, kuma a ƙarƙashin kowanne ya sami horo wata fanni daban-daban akan harkar masana'antar Kannywood. To ko me za ka iya faɗa mana akan wannan yayewar?
To alhamdulillahi, kamar yadda kika tambaya ko kuma kika amsa, kika ba kanki amsa, hakan ne. Gwamnatin jihar Kano tana ɗaya daga cikin gwamnatin watan da ta damu ta fitina kanta akan cewa ta ga ta taimaka mana mu yan fim. Na faɗa, na faɗa, na faɗa, ni Baba Ƙarami daga addinin Allah sai fim, domin harka fim za ta kai ni aljanna, za ta kai ni wuta. Mai girma gwamna ya sha taimakon mutum kan Allah ya ba shi kujerar gwamna. Tun yana deputy gwamna yake faɗa, yake rigima akan duk wani abu da ya shafi na hakkinmu. To wannan abu da ya mana da abin da ya mana abu ne wanda duk ɗan fim muke alfahari da shi, domin ilimi ne aka bamu wanda ilimin ya zo da daidai da ilimin da za a iya bayarwa a garin India da ilimin da za a iya bayarwa a garin China. Ya ɗauko masu ilimi aka zo aka koyar da mu, kuma yau gashi ana ba da certificate wanda zai tabbatar da cewa mun morata, mun karu, mun inganta, mun ribata da wannan ilimi. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
To yanzu wani irin kira za ka yi ga waɗanda aka yaye da waɗannan horar da suka samu ta fanni daban-daban domin su yi amfani da horarwar da suka
To da farko dai kan yi kira, ina godiya watan ga shi Ismaila Afa Kalla, wanda ake ce masa Afa Kalla, ya yi ƙoƙari domin an samu gwamnati a baya ko kuma wanda suka riƙe wannan kujera tasa to kuma ta fina-finai wanda ba su yi tunanin a kamanta irin abin da ya kusa da wannan ba. Ya damu kansa sai da ya tabbatar an yi magana ilimi, kuma yau gashi ya tabbata an zo har za a raba certificate. Mun gode masa, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa, kuma ya sani shi babba ne, kuma ya zama shakar zoba, dole ne ya dinga absorbing wasu abubuwa wanda kasi tunanin wani abu na ci gaba ya zo ya ce saboda ya fi shi ba zai yi ba, ya absorbing ya ci gaba da wannan, Allah zai masa sakayya. Wanda nake kira ɗalibai, wannan rana rana ce babba a gare su, domin rana ce da za a baka takardarka wacce duk abin da ya shafi harkar fim za ka iya zuwa ka nuna ta a aminta da kai, ka nemi aiki, kuma duniya ta san abin da ka karanta, ba wai durowa kai ba, ka karanta tun daga shi da hannunka.